Premier Radio.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri na Sararin Subhana. Shiri ne wanda zai tsunduma ku cikin ilimin sararin samaniya. Ilimin sararin samaniya shine ilimi mafi tsufa a duniya, kuma ilimin da baya tsufa, domin kullum sabon shafi ake buɗewa. Shine kuma ilimin da ya samar da sauran sassa na ilimi, kama daga kimiyya zuwa falsafa. A cikin jerin mashahuran malaman Musulunci waɗanda suka ba da gagarumar gudunmawa a ɓangaren ilimin sararin samaniya, a wannan shiri za mu fara da duba Muhammad Fargani, wanda Turawa ke wa lakabi da Alfragnus. Ya kasance ɗaya daga cikin mashahuran masana kimiyya a ƙarni na 9, kuma yana cikin masana kimiyya waɗanda Almamun ya ba su aikin can da muka faɗa a baya na auna faɗin duniya ta hanya an auna meridian arc. Ya bar Bagadaza ya koma Cairo a sakamakon gayyatar da Halifa Mutawakkil ya yi masa domin a gina abin da ake kira da Nilometer, wato wata madatsa wadda ke daidaita ambaliyar kogin Nilu, domin idan ambaliyar ta gaza akan sami fari, idan kuma ta yi yawa sai a sami barna da ke bata amfanin gona. Rubuce-rubucen Muhammad Fargani, musamman littafinsa na Ilmul Nujum wanda John of Seville ya fassara a ƙarni na 12, ya yi matuƙar tasiri daga rubuce-rubucen Muhammad Fargani. Muhammad Fargani ya yi sharhi akan agogon nan na Astrolabe, wanda ya kasance mafi tsufa aiki a wannan ɓangare, inda ya nuna yadda ake hatta ƙera wannan agogo. To sai kuma Jabir bin Hayyan, wanda Turawa ke wa lakabi da Geber. Shi ma shahararren masani ne wanda ya yi ayyuka a sassan ilimi daban-daban, inda ya rubuta littattafai sama da 600 a fannonin ilimin sararin samaniya da ilimin falaki da likitanci da haɗa magunguna da ilimin dabbobi da falsafa da kuma nahawu. To a jerin mashahuran marubutan zamani guda 20 da Iris ta fitar, shahararren marubucin nan Stephen King ɗan ƙasar Amurka shine na ɗaya, wanda ya fi kowa sai da littattafai a duniya. Ya sai da kwafi miliyan 350, kuma ya wallafa littattafai 260 cikakku da ƙanana. Amma da ke daidaita abubuwa shine abin da ya ba shi damar rarrabe ilimin alchemy daga camfe-camfen da ke ciki ya zama ilimin chemistry. Ƙirƙiro na'urori na bincike a ɗakin bincike, wato laboratory equipments, irin su kayan aikin distillation, wato tsarin nan da a yau da shi ake rarraba ɗanyen man fetur da sauran abubuwa, da kuma na crystallization wanda ke dunkule abubuwa, waɗanda a yau su ne ginshiƙin ilimin chemistry na zahiri a duniya. Kuma an ce shi ya fara gano hydrochloric acid da citric acid da acetic acid da tartaric acid. Sannan ya samo hanyar hada hydrochloric acid da nitric acid Wanda ke iya narka gwal. Ya kuma ba da gudunmawa wajen sarrafa ƙarafa da hana yin tsatsar ƙarafan da kayan da ake yin rini da kayan da ruwa baya ɓata su, wato waterproof. Shi ne ya kafa harshashin rarrabe sinadarai zuwa azuzuwan ƙarafa da waɗanda ba ƙarafa ba, abinda ya kai ga samuwar jerin lissafin jadawalin dukkan ƙwayoyin sinadaran halitta, wanda a yanzu muke kira da periodic table. Haka kuma shi ne wanda ya kawo sunan nan na alkali cikin wannan harka. Sai kuma Yunus Almisri. Yunus Almisri an haife shi a shekara ta 950 a Misira, kuma ana iya cewa ya yi gadon ilimi saboda mahaifinsa malamin tarihi ne da ilimin hadisi. Baban nasa ya rubuta 02 na tarihin Misira, kuma kakan kakansa almajirin Alshafi'i ne. Almisri ya yi fice a ilimin sararin samaniya da lissafi, kuma ya kasance malamin ilimin sararin samaniya a fadar Halifa Al-Aziz da Halifa Al-Hakim na tsawon shekaru 26. A shekara ta 1000 bayan Annabi Isa ya wallafa littafinsa Zijal Kabir Al-Hakimi, wanda ya ƙunshi wani jadawalin taurari sakamakon nazari da na'urori da ya yi da kansa. Ya yi amfani da alamomi na lissafi wajen bayanansa a wannan littafi da suka bayyana haɗuwar duniyoyi da ke wannan rukuni namu a jere, abinda ake kira da conjunction, sama da guda 40. Misali, a shekara ta 1000 ya hasaso cewa za a samu conjunction tsakanin duniyar Venus da ta Mercury a bigiren Gemini, wanda zai bayyana a yammacin sararin duniya a ranar Lahadi 19 ga watan Mayu na shekarar ta 1000, wanda zai yi tsawon awanni 8 ana ganinsa. A wannan zamani an yi amfani da na'urorin zamani waɗanda suka tabbatar da hasashen Almisiri face kuran da bai wuce na 1/3 digiri ɗaya ba. Hakanan a cikin littafin dai Almisiri ya ba da hasashen husufin wata guda 30 da za su faru. A cikin wannan shekara ta 2022, a wannan wata na Mayu, daga farkonsa zuwa ƙarshe, mun sami irin wannan jeruwa ta duniyoyi, abinda ake kira da conjunction, a ranakun 1 ga wata da 12 ga wata da kuma ran 28 daga wata. Cikin gudunmawa ta dindindin da ya bayar a duniyar kimiyya shine na ƙirƙirar hannun agogon nan mai reto, abinda ake kira da pendulum, daga hagu zuwa dama. Amma sai ake alakanta abin da cewa Galileo, wanda ya zo bayansa da shekaru kimanin 600, shine ya ƙirƙiro pendulum. Hakanan Almisiri ne ya gyara kuskuren Ptolemy, wanda ya ce juyawar duniya na canzawa da digiri guda duk bayan shekara 100. Amma nazari da lissafin Almisiri ya tabbatar da cewa digiri guda ne duk bayan shekara 70 da 1/4 yake faruwa. Duniyar kimiyya ta karrama Almisiri da sakawa wani ƙaton rami akan wata sunansa. Sai kuma Abbas bin Firnas, wanda yana ɗaya daga cikin musulmin da ya ba da gudunmawa a ɓangarorin ilimin sararin samaniya da kuma ƙere-ƙere, wato engineering. Ya ƙirƙiri wata na'ura da ke nuna yadda taurari da duniyoyin rukuninmu ke motsi. Sannan ya ƙirƙiro yadda ake gilas fari, wato colorless glass, da kuma madubin da ke ƙara abubuwa girma, magnifying lenses, wanda ake amfani da su wajen yin karatu. Shi ne wanda Fuka-fukai a babban filin jirgin sama na birnin Bagadaza. Cikin karramawar da Ibn Firnas ya samu sun haɗa da sakawa wani rami akan wata sunansa. Sannan a shekara ta 2011 ƙasar Spain ta sakawa wata gada sunansa. Sannan a Ingila wani kamfanin jiragen sama Ƙurewar lokaci nan za mu dakata a wannan shiri, sai a shiri na gaban sha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Nagari na kuwa.